Ka ɗauki wannan shekarun da aka cire tallafin mai, ka kalli irin kuɗaɗe, adadin kuɗaɗen da jihohi suka samu da local government. A shekarar 2025 kaɗai, babu local government da ke jihar Kebbi wadda bata samu akalla naira biliyan 6, biliyan 7, wasu har biliyan 8 ba. Amma ba ka iya kawo local government guda ɗaya wadda za ka iya kallon ta ka ce ga aikin naira miliyan 500 zuwa biliyan 1 wanda wannan gwamnatin ta yi a mataki na local government. Yau ka kalli talakawan jihar Kebbi, su kalle ka su ce maka gwamnatin jihar Kebbi nan tun da ta hau ta gaza biya ma ɗaliban makarantar gwamnati kuɗin NECO. Duk da waɗannan magudan kuɗaɗen da muke samu, ka kalli talakawan jihar Kebbi su ce maka idan suka je asibiti suna tagayyara saboda asibitocin nan sun lalace, babu magani, babu kayan aiki, ka kalle ta ka ce ka mata aiki. Sunana Muhammad Alamin, ni ne shugaban matasan jam'iyyar ADC na jihar Kebbi. Sanin kowa ne, ba jihar Kebbi kaɗai ba, a Najeriya ma tana cikin wani halin ha'ula'i. Sannan musamman ita wannan gwamnatin ta 'yan koyo ta jihar Kebbi, wadda ba ta da kan gado, wadda ba ta sa gaba ba wajen gyaro ko ceton al'ummar jihar Kebbi, musamman akan abin da ya shafi sha'ani na rashin tsaro, abin da ya shafi sha'ani na ba da kiwon lafiya, abin da ya shafi sha'ani na ba da ilimi nagartacce, abin da ya shafi sha'ani na tattalin arziki, noma da kiwo. Duka waɗannan sekta ɗin da ake kallo a ga menene ci gaba, babu shi ko misƙala zarratin wanda wannan gwamnatin ta kawo.
Amma sun ce fa suna iya, amma sun ce suna bakin ƙoƙarin su fa bangarori daban-daban. Ba ka ganin za a ce adawa ce, tunda ku yan adawa ne, duk abin da za su yi ba za ku ce sun yi daidai ba?
To ai ita adawa, in ka ce ai adawa, do hadari yakan kama aka yi ruwan sama, duk yanda ka ƙi Allah ba ka ce ba a yi ruwan sama ba. So idan ko an yi aiki, duk yanda saboda bakin adawa misali in ce ba a yi aiki ba, al'ummar jihar Kebbi suna kallo sun san me aka yi masu. Ai wannan magana ba muna yi ba ne karan kan, muna yi ne saboda al'umma suna ji suna gani. So in sun ce sun yi kaza ko kuma suna bakin ƙoƙarin su, wannan ƙoƙarin nasu ya gaza biyan kuɗin sabulu, balle har kwalliya ta biya wannan kuɗin sabulun. Shi yasa talakawan jihar Kebbi suka haɗu waje ɗaya suke fafutukar cewa sai sun canza wannan gwamnatin. Idan ka yi aikin kirki, idan ka yi abin da kake tunani daidai zarafinka ne, ko kuma ka kyautata wa al'umma, ba sai ka fito ka yi wahalar cewa wanan nan da ya fito yana neman mulki ba a ƙarya yake yi. Al'umma ne za su goyi bayan ka. To idan al'umma yau suka juyo gaba ɗayansu, kana da gwamnatin kuma suke ƙin ka, ai ba wai don baka yi musu abu ba ne suke ƙin ka.
Yanzu kana nihin al'ummar jihar Kebbi sun juya wa gwamnati baya kenan?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Baka ga kwanaki zuwan da Abubakar Malami ya jihar Kebbi bayan da al'umma suka fito? Kuma ita wannan jam'iyyar ta ADC fa, kakka manta, ba ta da kansila ko guda ɗaya, ba ta da ciyaman na local government ko guda ɗaya. Amma a haka ne take ta samun karɓuwa, take ta samun tagomashi, kuma talakawan nan su ne suka cicciɓi abinsu tun da ana mata kallon wata 'yar ƙaramar ƙungiya da Abubakar Malami ke jagoranta, har wasu shugabanni na jami'ar APC ma ke cewa matasa ne wanda ba san ciwon kansu ba suke tare da Abubakar Malami. Amma yau sai gashi jami'ar ADC tana da sanata, tana da 'yan majalisun tarayya, kuma mutanen da suka fito suka nuna sha'awar neman kujeru a wannan jami'ar ta ADC, ko a jam'iyya mai ci ba a samu wa'annan adadin mutanen ba. So wannan yana nuna cewa ta samu karbuwa.
To amma wasu za su ce tunda kuna adawa, duk kowace hanya za ku iya bullo da ita ku yi farfaganda ku kauda hankalin mutane. Ta yaya za a ce gwamnatin da ta yi shekaru tana wa al'umma aiki a ce bata kuma ba, a ce al'umma sun juya mata baya?
To ai idan aka baka amana ka gaza riƙe wannan amanar, dole al'umma su juya maka baya. Gwamnatin da ta shekara 3 har yanzu tana kame-kame abin da za ta tallata, ta ce lokacin da kuka ba mu amana, kuka ba mu dama, a cikin shekara 3 mun yi muku aiki kaza da kaza da kaza da kaza, don haka mun cancanci ku sake ba mu dama a karo na biyu saboda za mu dawo mu muku aiki kaza da kaza da kaza. Ba ta iyawa. Shi yasa dole talaka ka ɗauki wannan shekarun da aka cire tallafin mai, ka kalli irin kuɗaɗe, adadin kuɗaɗen da jihohi suka samu da local government. A shekarar 2025 kaɗai, Babu local government da ke jihar Kebbi wadda bata samu akalla naira biliyan 6, biliyan 7, wasu har biliyan 8 ba. Amma ba ka iya kawo local government guda ɗaya wadda za ka iya kallon ta ka ce ga aikin naira miliyan 500 zuwa biliyan 1 wanda wannan gwamnatin ta yi a mataki na local government. Har ta kai kwanaki gwamnati na iya tara kansiloli mutum 225 ta ba su babura kyauta, kuma har wasu cikin su je sai da baburan nan, kuma abin nan ya zo ya zama illa. Idan local government tana da rayuwa a wa'annan makudan kuɗaɗen da suke samu, gwamnati ba za ta je ta ɗauko babura ba tana shekara 3 ta ce za ta raba ma kansiloli. Misali, ka kalli malamanmu na makarantar firamare, a shekara 3 gwamnati wadda jagoran wannan gwamnatin tsohon malamin makaranta ne, ko malaman makarantar nan suka yi uwa uba wajen tabbatar da cewa ya zama gwamna, amma iya kallon su bayan shekara 3 ya ce bai san cewa suna da lalataccen albashi ba. Idan muna tunanin akwai sector guda ɗaya wadda za a ba attention mai kyau, bai wuce harkar ilimi ba. Yau ka kalli talakawan jihar Kebbi, su kalle ka su ce maka gwamnatin jihar Kebbi nan tun da ta hau ta gaza biya ma ɗaliban makarantar gwamnati kuɗin NECO, duk da waɗannan magudan kuɗaɗen da muke samu. Ka kalli talakawan jihar Kebbi su ce maka idan suka je asibiti suna tagayyara saboda asibitocin nan sun lalace, babu magani, babu kayan aiki. Ka kalle ta ka ce ka mata aiki. Ka kalli manomanmu, ka kalli wani me aka yi ma manoma. Shin tara taron mutane ake yi, 'ya'yan jam'iyya, ana ba su sa'in takin zamani mudu 2 ko mudu 3 da sunan ana taimaka ma noma a wannan lokacin, ko al'ummar ƙasar Zuru da Yawuri da ake kashewa, ake watsar da su daga cikin gidajensu saboda hali na rashin tsaro, kuma gwamnati tana nan kullum tana cewa tana iya bakin ƙoƙarinta?
Amma wannan wani zai ce ku da ga matsalar da ke gaban kuma ta jam'iyya, ku ji da matsalar kuma da za ku tsallaka ga gwamnati, wanda kamar akwai turka-turka ma a harkar shugabancin naku, balle ma takarar ta tsaya ku ce za ku anshi gwamnati, ga matsala gaban ku.
Ko alama ba mu da wani fargaba a turka-turkan nan da ake yi. Ai tsoro ne yake sa ana wannan bita da kullun ga ita jam'iyyar ta ADC. Idan ba tsoron jam'iyyar ADC ake ba, idan ba kallo ake cewa talakawa sun goya mu jam'iyyar ADC baya ba, ai ba za a kawo waɗannan tufka. Kakkamanta dokar zaɓe direct ta ce harkar shugabancin jam'iyyar ADC harka jam'iyya siyasa, harka ce ta jam'iyyar siyasa ta cikin gida.
Yanzu kuna ganin Malamu zai kai ga gaci a zaɓen 2027 ɗin nan a jihar Kebbi?
Handing over kaɗai muke jira idan Allah ya kai mu lokaci.